Barkamu da arzikin saduwa a wannan masallaci na Anas bin Malik a nan birnin Bauchi, yau 21, 25 ga watan Jumada al'ula shekara 1446 da 47 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 16 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya, inda muke gabatar da darasi na fikihin musulunci daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya masa rahama. Mun karatu a cikin darasi na 106 zuwa hadisi na 270, yau kuma darasi na 107, Yau 108 ko?
Da takwas.
Za mu tashi hadisi na 271. Ina ganin hadisi ɗaya kaɗai za mu karanta saboda yawan matsalolin da suke ciki. Hadisi ne da zai mana bayani akan hukunce-hukuncen sallama daga sallah. Menene ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma menene abin da malamai suka yi fashin baki akan batun sunnar yin sallama daga sallah. Zai zama kamar daga cikin babuka na ƙarshe kenan a cikin babu sifati salah. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يسلم عن يمينه: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله: السلام عليكم ورحمة الله. رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Haka yake a wurinka? A nuskar da take wurinku a sallama ta biyu babu wa barakatuhu?
Ta biyu babu wa barakatuhu.
Babu duka nuskoki da suke wurinku? Ha? Na.
Duka akwai barakatuhu.
Akwai saɓani ne na waɗansu nuskoki da suke da wa barakatuhu a duka biyu, amma dai za mu ji ƙarin bayani. Malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qal: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يسلم عن يمينه: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله: السلام عليكم ورحمة الله. Wani hadisi, Wa'il ibn Hujr, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a baya mun yi tarjamar sa, yake cewa: sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tare da annabin Allah mai salati da salamar Allah su tabbata a gare shi, fa kana yusallimu an yaminihi, sai ya kasance a cikin sallarsa yana yin sallama ta ɓangaren dama, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa an shimalihi, a ɓangaren hagu kuma sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani hadisi al-Imam Abu Dawud da ya rawaito shi, yace da isnadi sahihi, kuma lalle hadisi ne ingantacce, babu saɓani akan ingancinsa. Wannan hadisi abin da yake cewa a taƙaice shine wannan sahabin Wa'il ibn Hujr yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun sha jin hadisansa a baya ai. To yake cewa na sa ido akan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga farko har ƙarshe, sai na ga idan ya zo yin sallama, da ya zo yin sallama sai ya sallama dama da hagu, a dama ya ƙara da wa barakatuhu, a hagu kuma ya tsaya a wa rahmatullah. Kenan haka: assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wani abin da muka ji din a cikin waɗansu, Malam Albani Allah ya masa rahama a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ganin sa abin da ya inganta shine yadda ka ji hakan nan: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, a gefen hagu kuma assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace to amma kuma ya ga al-Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' da kuma Ibn Hajar a cikin Bulughul Maram sun ƙara da wa barakatuhu a duka biyu. Sai ce shi a ganin sa bai inganta ba, saboda abin da ya samu kenan a cikin nuskarsa ta Sunan Abi Dawud. Yace sai ba su uzuri cewa ta yiwu an samu wata nuskar ne wadda a cikinta akwai ƙarin wa barakatu.
To abin da yasa kuma na tambaye ku shine littattafan da suke hannunku, ni wanda yake wurina akwai ƙarin wa barakatu a na biyun ma, ku kuma ana ku babu wa barakatu a wasu. Shi dai wanda ya karanta a nasa babu, ko naku akwai wanda yake da shi a duka biyun. To wanda ya nuna cewa akwai bambancin nusa. To amma dai shi Albani abin da ya rajaha shine abin da ya fi inganta shine babu wa barakatuhu sau biyu, sai dai wa barakatuhu a gefen dama kadai. Amma saboda ladabi na ilimi, wannan na faɗa ne saboda doni mai harkar ilimi, kamar yadda Bahaushe yake cewa ilimi jeji ba mai kure shi. Mutum baya zuwa don shi bai ga abu ba sai ce babu kwata-kwata. Idan akwai wani da ya faɗa to ta yi shi akwai inda ya gani. An fahimta? Kuma man ra'a hujjatun ala man lam yara, wanda ya gani ya zama hujja ga wanda shi bai gani ba. Sai ce ta yi sun gani ne amma dai shi bai samu ba. Don haka iya abin da ya inganta a wurinsa shine wannan. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa zaka ga bai yi magana akan wa barakatuhu ba, bai kawo shi ba a cikin siyar na siyagu taslimi min as-sala. To kuma a iya abin da yafi ƙarfi a binciken mu shine wannan din yafi inganci cewa babu wa barakatuhu. Amma idan ya inganta to magana ce kamar ta Imam Shafi'i, in dai an samu suna kuma ta inganta ko mu gani ba ka je kai ta yi. Amma in bata inganta ba, iya mu abin da muka samu da shi za mu yi aiki. Amma wanda ya samu kuma a wurinsa ya inganta sai ya ta karawa. Mu ba za mu kara ba don ba mu ga wanda ya inganta da karin ba. An fahimta? To sai fa'idoji. Fa'ida ta farko, mashru'iyatu taslimi inda al-khuruj min as-salah. Abin da yasa malaika wannan hadisi shine nuna mana shar'antuwar idan za a gama sallah to abin da ake nuna gama ta da shi shine ayi sallama. Idan aka yi sallama sallah ta kare. Shine dalilin da yasa malaika wannan hadisi, don ya nuna maka daga farkon sallah kabara harama, ƙarshen ta kuma da shi an rufe ta. Shi wannan kalmar da ake ce assalamu alaikum, to da shi ne kalmar ta ƙarshe wadda sallah ta ƙare. Kana faɗan wannan to ka fita a cikin sallah. Duk sauran abin da zaka yi yanzu ba a cikin sallah zaka yi ba. An gane ko? Wa rukunun minha inda jamahiril ulama. Sannan a wurin jumhurin malamai sallama rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Idan an ce rukuni shine ɗaya daga cikin ginshiƙan da akan su aka ɗora sallar, wanda idan babu ɗaya a cikin sallar ta rushe. Kamar yadda a cikin ginin gidanka akwai gini wanda shi ya riƙe ginin, akwai kuma gini wanda shi ya rufe ginin, akwai kuma gini wanda aka manna a jikin ginin. Duk irin waɗannan akwai kuma ginin da aka gindaya a cikin ginin. Duk waɗannan ba su kai asalin gini da sallah. Idan babu ɗaya a cikin sallah ta rushe, to sallama tana ciki. Fala tasihhu salatu bidunihi. Duk wanda ya sallah kuma da ya zo gama sai ya gama da wani abun daban ba cewa yayi assalamu alaikum ba, to sallarsa bai gama ba. In ko bai gama ba ya tashi, kaga ta rushe. An fahimta? Shi yasa Imam Nawawi a cikin sharhin sa na Sahihu Muslim kar yake cewa assalamu ruknun min arkani jumhuril ulama min as-sahabati wat tabi'in faman ba'dahu. Wannan shine mazhabin malamai tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa waɗanda suka biyo bayan su, cewa dole sai an yi sallama kafin ake gama sallah. An fahimta ko? Wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu, wannan hadisi ya nuna mana mashru'iyyatu taslimataini ma'a al-iltifati yaminan wa yasaran hatta yadhhara khaddul musalli min khalfi. Ya nuna mana cewa shar'antuwar idan za a yi sallama a yi guda biyu, a yi dama a yi hagu, kuma mutum zai yi ne ya kauda fuskarsa sosai ta yadda na bayansa zai iya hango kumatunsa idan ya yi ta dama, idan ya yi ta hagu ya yi ta yadda na bayansa zai hango kumatunsa na hagu. Wa ala hadha ittafaqa jamaahirul ulama'i salafan wa khalafan. Wannan shine ittifaqin malamai jumhurin su tun na farko har zuwa na ƙarshe. Li thubuti dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin haka ne Allah ya ƙara yarda gare shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yusallimu an yaminihi wa yasarihi, yana sallama a dama da hagu, yace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khaddihi, har sai an ga hasken kumatunsa. Hadisi na biyu, wa an Amir ibn Sa'd an abihi qala kuntu ara an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusallimu an yaminihi wa an yasarihi hatta yura bayadu khaddihi.
To wannan da ya tabbatar mana wannan ma Imam Ahmad da Muslim sun rawaito shi da Nasa'i da Ibn Majah. Idan za a yi sallama za a juya kai dama, za a juya kai hagu, kowanne ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Al-Imam An-Nawawi a cikin Kitabul Majmu' ya ce qad zakarna anna sahiha fi madhhabina anna al-mustahabba an yusallima taslimatayn. Mun faɗa a baya cewa abin da yafi inganci a cikin mazhabar mu shine mustahabbi ne mutum yayi sallama guda biyu. Wa bi hadha qala jumhurul ulama min as-sahabati wa tabi'in faman ba'dahum, hakahu at-Tirmidhi wal Qadi wa Abu. Ya ruwaito hadisin shi ma sake maimaita wannan magana cewa wannan shine abin da aka ruwaito daga sahabbai tun daga na baya har zuwa na ƙasa har zuwa kuma tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su. Fa'ida ta uku, al-lafzul fardu wal mujzi'u lis-salami huwa lafazi na farilla a sallama, kuma wanda shi kadai ne shine mafi ƙarancin da daga shi sallah ta kare, shine zuwa lokacin da mutum zai ce assalamu alaikum. Wannan idan aka samu ƙasa da shi to sallama bata yi ba kuma sallah bata cika ba indal jumhur, amma a wurin jumhur. Wa aujaba al-hanabilatu ziyadata wa rahmatullah, amma a wurin Hanabila sai ka ce wa rahmatullah. In ka ce assalamu alaikum baka kara da wa rahmatullah ba, bata yi ba a wurin su. Wannan shine fatawan Sheikh bin Baz, ita ce fatawar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, saboda mazhabar Hanabila ta fi rinjaye a wurin su cewa waɗanda suka ruwaito sun ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallama kuma ya ce wa rahmatullah, kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Don haka su a wurin su in ba a ƙara da wa rahmatullahi ba sallama bata cika ba. Amma a wurin jumhur kuma in ka ce assalamu alaikum ka gama, wannan wa rahmatullahi sunna ce ko mustahabbi, amma wajibin shine assalamu alaikum. An fahimta? Da mu zo mu ji dalilan kowa. Wa ajaza shafi'iyyatu alaikumus salam bi taqdimin wa ta'khir. Su shafi'iyya sai suka ce a madadin assalamu alaikum sai ka juya ka ce alaikumus salam, shi ma sallama ta yi, amma kuma makaruhi, amma dai sallar ta gama tunda an samu kalma biyu dama da assalamu ne da me da alaikum. Sai suka ce sai ka juya baya inda bai inganta ba tunda sallama aka ce a yi. Idan ka yi wa mutum sallama ka ce assalamu alaikum, shi me zai ce maka? Wa alaikum. Shi ma me yayi? Sallama. Sai suka ce da wanda ya ce assalamu alaikum da wanda ya ce wa alaikum salam duka me suka yi? Sallama. Don haka sai suka ce duk abin da yake nuna sunansa sallama ya inganta. Don haka assalamu alaikum sallama ne, wa alaikum salam. Wa yasihhu al-khuruj min as-salati bi kulli ma yadullu ala al-khuruj minha 'inda al-hanafiyya. Amma su Hanafiya kuma suka ce a'a, ba ma dole sai ka ce assalamu alaikum ba, duk abin da zai nuna ka gama sallah to ka gama. Saboda dama ana so in an fara sallah a gama. Ya za a yi a gane ka gama? Suka ce shine ka ce assalamu alaikum, haka aka fi so, sunna ne wajibi, amma ba farilla ba ne. Menene farilla? Shine ka gama sallah. Don haka ya za ka yi ka gama sallah? Da baka taɗi, yanzu ya ka ji ka fara taɗi, to ka gama sallah. Da baka dariya kamar yadda yanzu nake yi, kana gamawa sai ka fara dariya, to yanzu ka gama sallah. In dai har ka yi niyyar cewa wannan da ita za ka gama sallah, to ka gama. Wannan shine mazhabar wa Hanafiya. Allah ya saka da alkhairi. Fiqhu kenan, ba abin da ba za ka ji ba. قال الجزيري في كتاب الفقه على المذاهب الأربعة. الإمام الجزيري أتشين لتافس الفقه على المذاهب الأربعة يتي اتفق ثلاثة من الأئمة. A cikin masabobin nan guda huɗu, guda uku daga cikin sun yi ittifaqi ala anna al-khuruj min as-salati ba'da tamamiha la budda an yakuna bi lafzi as-salam da kuma alaikum. Su jumhur suka yi ittifaqi cewa dole sai an faɗi kalmar assalamu da alaikum, wa illa batalat salatu, su in ba haka ba sallah ta ɓaci. Wa khalafa al-hanafiyyah fi dhalika faqalu, su malaman Hanafiya suka ce a a, innal khuruj min as-salati yakunu bi ayyi amalin munafin laha, duk abin da aka hana yi a sallah to idan kai ya nuna cewa ka gama kenan ai, saboda in kana yin ta ba za ka yi shi ba, inda ba ka gama ba da ba za ka yi ba, don haka tunda kai ka gama, tunda ka gama ko ba matsala. Suka ce walau bi naqdil wudu, ko da ka karya alolanka ne, kana gama tahiyya sai ka karya alolanka, to ka gama sallah kenan.
An fahimta ko? Walakin lafzu salami wajibun la fard. Amma ka ce assalamu din alaikum, wannan wajibi ne amma ba farilla ba ne. Sannan wani wuri ya ce ash-shafi'iyyatu qalu, malaman shafi'iyya kuma suka ce la yushtaratu tartibu fi lafzi salam, ba dole ba ne sai ka jera assalamu kafin ka ce alaikum, kai dai a samu biyu su zo, ɗaya ya riga ɗaya, sallah ta yi, ma alkaraha, amma makaruhi ne. An fahimta? Ai wanda ya fi rinjaye kan a fili yake ko? Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shine assalamu alaikum, shine mafi karanci. Fa'ida ta huɗu, zahaba jamahirul ulama'i ila anna at-taslim al-awwal huwa al-wajib. Mafi yawan malamai suna da ra'ayin cewa sallama ta farkon nan ita ce wajibi. Wa anna Thani sunna, sallama ta biyu sunna ce. Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, yake faɗa cikin Al-Mughni: wal wajibu taslimatun wahida, wajibin a cikin sallama ɗin nan shine na farko, wa thaniyatu sunna, amma sallama ta biyu sunna ne. Haka al-Imamu Ibn Hazm al-Andalusi, Allah ya masa rahama, mazhabar Zahiriya, shi ma ce wa thaniyatu sunnatun hasana, sallama ta biyu sunna ce mai kyau, la ya'samu tarikuha, wanda bai yi ta biyu ba bai yi sabo ba, saboda ta farkon ita ce wajiba. To idan na biyu sunna ne, wanda ya bar sunna ba zai taɓa yin sabo ba. Don haka wajibin an gama shi, wannan kuma sunna ne mustahabbi. An fahimta? Wa dhahaba ba'dhum ila wujubi taslimatayn jami'an, amma akwai wasu malamai da suke da ra'ayin cewa sallama duka biyun wajibi ne, da ta farko da ta biyu duka wajibi ne. Yace dhahaba ta'ifatun minhum ila annahu la yakhruju min as-salati illa bi taslimatayn ma'an. Yace waɗansu malamai sun tafi cewa ba a fita daga sallah sai an gama sallama biyu duka biyu. Wa huwa qawlul Hasan ibn Hayy wa Ahmad fi riwaya wa ba'd al-Malikiyya. Har waɗansu cikin malaman mazhaban Malikiyya suna da wannan ra'ayi, wa ba'd ahli zahir. Haka Imam za mu ji dalili. Fa'ida ta biyar, zahaba al-malikiyyatu ila anna sunnata an yusallima taslimatan wahida tilqa'a wajhihi thumma yaltafitu yamnatan. Az-Zahabi ya masa muwafaqa, amma waɗansu malamai sun ce hadisin nan da'ifi. Imam Tirmidhi ya ce asahhu riwayati an annabi sallallahu alaihi wasallam taslimatan, riwayoyin da suka fi inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sallama jawazi wal ijza. Hadisan da suka zo akan sallama ɗaya sai ka ɗauke su akan ya halatta, kuma idan kai ya wadatar. Wa ahadithu taslimatayn ala sunnati wal afdaliyya, hadisan da suka zo akan sallama biyu kuma shine sunna kuma shi yafi lada. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine raddin sunna da ta inganta kuma take baro baro, kuma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma wanda ba a yi kokonto akan ingancin su ba, kuma wanda aka rawaito daga sahabbai guda 15 cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farilla kuma ake yin sallama biyu. To amma jam'i shine ko da a farillan kai sallama ɗaya ya wadatar, amma ba za ka yi raddin hadisan da suka tabbatar da sallama biyu ba, domin su sun fi inganci kuma shine yafi yawan sahabbai guda 15. An fahimta? Shi yasa al-Imam Nafarawi, ɗaya daga cikin wanda suka yi sharhin Risala, a cikin Alfawakihud Dawani, bari ku ji abin da ya ce da yana sharhin cewa da mai risala yi yusallimu taslimatan wahidatan, yayi sallama sallama ɗaya, sai ce huwa mashhur mashhur fil madhhab, wannan shine abin da yafi shahara a mazhabin Malikiya. Wakila la budda lil Imam wal fard min taslimatayn, ya ce amma a cikin mazhabar Malikiya akwai waɗanda suka ce ba makawa dole sai mutum yayi sallama biyu, ko liman ko kuma mamu. Ai mun faɗa ɗazu cewa har daga cikin malaman Malikiya waɗanda suke gani in kai sallama farko ma ba gama sallah ba sai ka yi ta biyu. Wa sababul khilaf, ya ce abin da yasa malaman suka yi saɓani a cikin Malikiya, hal kana sallallahu alaihi wasallama yaktasiru ala taslimatin wahidatin aw yusallimu taslimatayn? Yace shine shin hadisin na Aisha kadai ne ya inganta cewa Annabi sallama ɗaya yake yi, ko kuma waɗancan ma sun inganta har da sallama biyu? Wallazi ra'a Malikun al'amala alaihi liktisara ala wahida, ya ce abin da aka ruwaito daga Mudawwana shine shi Imamu Malik yayi la'akari da me ya gani ne a aiki a amalu alal Madina, don haka sai ya ce a tsaya a ƙwaya ɗaya. Yace walakin qad alimta anna min alwara'i mura'at al-khilaf, ya ce sai dai ka san yana ɗaya daga cikin wara kuma yana ɗaya daga cikin Ka'idoji a masabar Malikiya shine mura'atul khilaf idan aka yi saɓani. To tunda a cikin masabar Malikiya akwai riwaya biyu, fal aula al ityanu bit taslimatayn. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta bakwai, ittafaqa al a'immatu ala sihhati salati man iktasara ala taslimatin wahida. Malamai sun yi ittifaki cewa duk wanda ya sallama ɗaya to sallarsa ta yi, in banda dan abin da aka ruwaito na waɗanda suka ce wajibi ne ɗin wannan kuma mun karanta a baya. Bal haka ba'dhum al-ijma'a ala dhalik, kai waɗansu ma sun ce ijma'i ne. Ibn al-Mundir a cikin Kitabul Ijma' ya ce ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilmi ala anna salata man iktasara ala taslimatin wahidatin ja'iza, cewa duk wanda ya sallama ɗaya fa sallarsa ta yi, ta inganta. An fahimta? To sai dai wannan maganar da shi Ibn al-Mundir yayi, al-Imam al-Mawardi a cikin al-Insaf ya ce a wannan maganar akwai mubalaga a cikin ta, walaysa bi ijma, ba ka ce ijma'i ba ne, zaka ce dai mafi yawan malamai, amma ka ce dukkan malamai a. Shine al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce wa hadhi adatu, ya ce al'adarsa kenan, in ya ga mafi yawan malamai sun ce abu kaza sai ya ce ijma'i, kuma bai dace a ce ijma'i ba ne, tunda a karatun da muka yi na ɗazu ɗaya daga cikin fa'idoji mun ji waɗanda suka ce a cikin hadda ma Ibn Uthaymeen ya ce in baka yi biyu ba baka gama sallah ba, to kaga ya nuna a wurin su duka biyun wajibi ne, amma wanda ya fi rinjaye shine wanda ya sallama ɗaya sallarsa ta yi. Wa dalilu ala sihhati salati bit taslimati alwahidati, ga dalilan da suke nuna cewa sallama ɗaya sallah ta yi, shine hadisin da al-khamsa suka rawaito illa nasa'i an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce miftahu salati at-tuhur, abin da yake buɗe sallah shine ya zama an yi tsarki, an yi alwala ke. Wa tahrimuha at-takbir, ta yin magana a cikin sallah shine kabbara harama. Wa tahliluha at-taslim, abin da yake nuna an halatta a yi magana shine a yi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce at-taslim, yin sallama. Menene yin sallama mafi karanci? Assalamu alaikum. Tunda annabi ya ce tahliluha an kire raka da raka nawa kenan? 11. Waɗannan sallolin idan ya tashi su, na Aisha ta ce fala tasal an tulihinna wa husnihinna, ta ce ba ma sai ka tambayi ya tsayin su yake ba, ballantana kyan su. Wata cikin matansa ta ce sai ya yi addu'ar kafin ya wuce. Idan ya zo inda aka yi umarni akan tasbihi kamar sabbi isma rabbikal a'la, sai ya tsaya sai ya ce subhana rabbiyal a'la. In ya zo inda aka ce fasabbih bismi rabbikal azim, sai ya tsaya ya ce subhana rabbiyal azim. Duk abin lokacin da yake da ƙarfi shine ka ci moriyar ƙarfinka lokacin da kake da shi. Shi yasa da ya tsufa sallallahu alaihi wasallam girma ya same shi, alladhi anqadha dhahrak, ba da yawan shekaru ba ne, shi yawan ɗawainiya da yake kansa ne. To yasa jikinsa dole yayi rauni, ga tafiye-tafiye, ga hidimomi, ga jihadi, ga karantarwa, ga hidimomin cikin gidansa, ga ayyukace aikace na gida. To kaga ai dole ya zama nauyin da yake kansa ba irin na sauran mutane ba ne. Sannan ya ɗansa samu a cikin tafiye-tafiye ya riƙa yin haɗarurruka, ya taɓa yin haɗari ya faɗo akan doki ya samu gocewa, an taɓa ana yaƙi aka karya masa haƙori, ya samu irin waɗannan. To dole in ka tara su za su iya sa mutum zai zama yayi jikinsa zai yi nauyi sama da mutumin da bai samu irin waɗannan ɗawainiya a kansa ba. To sai ta ce idan ya zo sallah sai yana sallah a zaune, in ya gama sai ya miƙe bai yi sallama ba, sun mai yusalli sabi'a sai ya ɗauko ta bakwai, sun mai yusallimu taslimatan, yana zama sai ya raka'a sai ya sallama. Sai ta ce taslimatan, kaga sallama nawa kenan? Daya. Sun mai yusalli raka'a ta ne wa huwa jalis, sai raka'a biyu shi kuma a bari ala taslimatil wahida. Wannan hadisi ya nuna nassi ne baro baro cewa ya halatta a yi a tsaya akan sallama guda ɗaya. Ana fahimta da kyau? Fa'ida ta takwas, aure da Shekul Albani thalatha siyar arba'a ya kamata siyarin mimma waƙa karanta cewa akwai sigogi daban-daban, sai mu kawo su saboda yau ka gwada wannan, gobe ka gwada wancan, kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, sai ka samu ladar kowanne. Siga ta farko ita ce wanda ya fi, shine wanda aka fi yawan rawaitowa, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi anil yamin, assalamu alaikum wa rahmatullah anil yasar. An gane ko? Shine mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ta dama, assalamu alaikum wa rahmatullah ta hagu. Wannan shine abin da ya fi yawa. Sai siga ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, anil yamin, assalamu alaikum wa rahmatullah anil yasar. Shine ce ya kara, shine abin da muka karanta a hadisin Wa'il ibn Hujr a wannan hadisin namu ko rahmatullah anil yamin, assalamu alaikum anil yasar. Dama assalamu alaikum a ƙara da wa baraka wa rahmatullah, hagu kuma assalamu alaikum ba wa rahmatullah. Sai siga ta huɗu ta ƙarshe, assalamu alaikum taslimatan wahidatan tilqa a waje. An fahimta? Waɗannan su ne siga guda nawa? Guda huɗu. Dukkan su sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka bari ka mutu baka ɗana su duka ba. Kuna fahimta ko? Yawwa, yau ka kamar da sigogin tahiya da muka yi, sigogin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sigogin tasbihin ruku'u da na sujada, sigogin sifatu salatin nabi, sigogin du'a'ul istiftah. Kamar yadda kake bambanta surori, haka su ma wannan zaka rinka bambanta. Yau ka taba wannan, gobe ka taba wancan, amma koyaushe akwai abin da yafi yawa. To wanda yafi yawan kai ma ka yi shi, shi yafi yawa. Ana fahimta? Yawwa. Fa'ida ta tara: zakara ba'd al-fuqaha annahu yushra'u lil musalli an yanwiya taslima bi taslimihi al-khuruj min as-salah. Wannan wata latifa ce mai kyau da za ku gane. Idan ka zo kabbarar harama, kana yin kabbara kuma kana niyyar ka shiga sallah, haka ne? To idan ka zo sallama, ka yi tare da niyyar ka fita a sallah. Kar ka yi sallama hankalinka baya jikinka, baka tuna cewa kana niyyar gama sallah ba. Ɗaya daga cikin abin da za ku fahimta akan niyya shine niyya ba ana yin ta ne idan za a fara ibada kaɗai ba, har a gama ibadar niyyar tana nan. Wannan dalilin ne yasa a wurin malamai suka yi ittifaki cewa ɗaya daga cikin abin da yake ɓata ibada shine rafdun niyya, shine idan ka fasa niyya. Bari ku ji wani abu. Idan kai kabbarar harama sai kana sallah, sai ka ji hutu ya zo maka, sai ka ce bari ka karya alolan, daga baya ka sake, amma baka yi sallama ba, sai kai niyyar zaka karya, sai hutun ya ki fita. Kuna fahimta? Sai ka ce ka fasa hutun, to sallama ta kare, ba sai ka yi sallama ba, saboda ka fasa niyya. Ai da ka ɗauko niyya lokacin da ka ce za ka karya alola, ai ba ka yi niyyar karya alolan ba sai da ka yi niyyar fasa sallah. To kana yin niyyar fasa sallah, sallah ta kare. Idan kana cikin sallah sai ka ji an ce wane, sai kai niyyar za ka fasa, ka amsa kamar sallar nafila, sai kai niyyar za ka fasa, sai ka ce can kuma sai ka ce kai na fasa ma bari ci gaba, to sallar ta ɓaci. Duk lokacin da kai niyyar fasa ibada, to ibadar ta karye. Kun gane wannan fa'idar? Bari in ƙara muku a azumi. Idan kana cikin yin azumi sai kana halin tafiya, ba ya halatta ka karya azumi ba? Sai aka kawo ka buɗe, kana so zaka sha, in aka kawo burodin ka dora kai haka zaka ce ba burodi fa, to azumi ya kare. Ina ce kayi niyyar cewa zaka karya, to da kai niyyar zaka karya ta kare. Kun fahimta da kyau? Tun baka sha ba azumin ya kare. Kowace ibada idan kuka fara, to kar ku daina sai kun gama. Kana jin cewa ka daina, to ka ɓata sallah. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu, kar ku ɓata aikin ku don idan ka fara, domin niyya ita sai an riƙe ta har zuwa ƙarshe an gama. Bari in ƙara fito muku da abun fili. Idan kana cikin yin azumi sai aka samu matsala, sai mutum ya some ko farfadiya ta kada shi ko ciwon aljanu ya kada shi ko ita, sai fita a hayyacinsa bai san ina yake ba. Aka yi ta rukiya, aka yi ta yayyafa ruwa wa mai suma, aka yi ta waye, bai farfado ba har sai da aka sha ruwa. Kuna fahimta da kyau? Bai farfado ba tun ƙarfe 2 na rana, sai kuma ya farfado ƙarfe 4 na rana. Ina ce an samu awa 2 yana cikin suma ko yana cikin farfadiya ko kuma bugun aljani, sai ya farfado. To da ya farfado, ya ci abinci, ya sha ruwa, ya sha taba, na ce duk abin da yake kare azumi bai yi ba. To zai ci gaba da riƙe baki, amma sai ya sake wannan azumi. Me yasa zai sake azumi?
Saboda da ya shiga cikin suma, niyya ta karye, saboda ba a niyya sai da hankali. Don haka duk lokacin da hankali ya gushe, idan ya dawo sai ka sake wannan ibada. Na fata kun fahimci wannan. Wannan shine musahabatun niyya, shine a riƙe niyya har zuwa ƙarshe. Bari ƙara fito muku da abun fili. Ai fiqihu ne. Idan kana sallah sai ka yi raka'a ta farko, sai ka zauna kai da liman, sai ka ce subhanallah, sai ka tashi. Da ka tashi da za ka yi tahiya ne akan raka'a ta biyu ce. Kuna fahimta ta? Kuma dan zama ka dan kai sai ka tashi. Sai da ka idar da sallah sai ka ce alƙama ta malam, za mu yi sujadar ba a difa saboda ka zauna. Sai ce a'a, ai a raka'a ta ɗaya dama sunna ne jalsatul istiraha. To wannan ba adin sai ka yi ta saboda me? Yadda niyya take da muhimmanci a cikin ibada, idan ka fara har a je ƙarshe. Kun gane ko? Idan kana bin liman, bari in sake wani abu. Idan kana bin liman kar kai sujadar tilawan, tunda ai sunna ne shi bai yi ba. Sai kai sujadar tilawan ka bar shi, sallar ka ta ɓaci. Saboda lokacin da ka zo, ba wai don saboda ba sunna ba ne, a'a, sai don saboda yanzu kai ma mu ne kana bin liman, sai kai niyyar ka yi gaban kanka. Da ka yi niyyar iktida'an bil imami, zaka bi liman, yanzu kuma sai ka ce iktida'an li nafsika. To kana yin haka ka fita a sallah. Niyya ce ta sa ka fita a sallah. Kuna fahimta da kyau? Idan limamin ka bai yi ruku'u.